Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan babbar cibiya, Fadimatu Islamic Herbal Center. Yau mun ɗauko muku bayanin mu akan sunan Allah na 15, ma'ana Alƙaharu, suna da yake mai adadi a ma'aunin abajada na 306, ma'ana adadinsa 306. A wajen Shehu Umar Andaki, a wajen Imam Al-Ghazali rahimahullah, ike cewa sunan Allah Alƙaharu ma'anarsa sarki mai rinjaye. Sarki kenan mai rinjaye ga bayinsa, mai rinjaye ga halittarsa, sarki da yake kuma rinjayar da bayinsa daga ainihin shiriya ba halaka ba. A wajen Shehu Umar Ɗaki ce akan amfani da sunan Allah Alƙaharu wajen samun nasara da cin nasara a duk abin da mutum ya sa gaba. Ana amfani da adadinsa ƙarami 100. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin Qur'ani cewa lokacin za a taru a ranar alkiyama, Allah zai ce: "Limanil mulku yawma? Lillahi wahidil qahhar." Ga waye ne mulki yake? Waye ne yake da mulki a yau? Ƙarshe da kansa Allah zai ba kansa ansa, ice ga sarki mabuwayi alƙahari mai rinjaye, ba wani mai mulki in ba ni ba, in ji Allah. Wannan suna akan yi amfani da shi domin cin nasara a kowane abu, kasuwanci ne, sana'a ne, aikin gwamnati ne ko na kamfani, a yi domin a yawanta karanta shi. Mutum yana karanta yin zai bacci alƙaharu, yakan cimma nasara a rayuwarsa. A same mu a 070 30 94 5511. Sai kun.